Yanzu kuma sai rahotanni kan zaɓen shekarar 2023 a Najeriya. Bangar siyasa na ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da ke kawo cikas ga gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali a Najeriya. Gabannin zaɓen shekarar 2023 a ƙasar, masu ruwa da tsaki a jihar Kano sun gudanar da wani gangamin wayar da kan 'yan bangar siyasa da nufin ganin ba a yi amfani da matasan yankin wajen tayar da rikici a lokacin zaɓe ba. Baraka Bashir na ɗauke da rahoton.
Lokaci ne na siyasa yanzu. Matasanmu ana amfani da su wajen cimma burin siyasa, wajen bangar siyasa da sauransu.
Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da 'yan unguwar Tudun Murtala da ke Kanon Najeriya ke tattaunawa kafin tunkarar zaɓen shekara ta 2023. Watanni kaɗan ga gabatowar zaɓe, tuni 'yan siyasa da jam'iyyu suka fara yaƙin neman zaɓe. Al'ummar Tudun Murtala sun ce da sake a wannan lokaci, inda suka shirya taron wayar da kan iyaye da masu kansu matasan don ƙauracewa bangar siyasa da amfani da su wajen cimma wata manufa.
Ƙarshen an ci zaɓe ba a kula da yaran nan. A ƙarshen an ci zaɓe a ba yaran nan ƙwaya, a ba su makamai su halaka kansu. Amma su 'yan siyasa 'ya'yansu suna manya-manyan makarantu a cikin gida ko a ƙasashen waje.
Koya al'umma suke kallon bangar siyasa da yadda za su karɓi abin a bana? Wasu da muka zanta da su sun ce.
Ka yi siyasa ku da yarjejeniyar shugaban da za su zo, menene wani me za su kawo muku don ingancin unguwanka. A'a, hanyoyi ne yake lalacewa muku, a zo a zauna da su. Bayan mun kai ga cin wani abu, za mu gyara muku kaza da kaza da kaza, za mu inganta karatunku, za mu inganta lafiyanku, ko kuma za mu inganta hanyoyinku. Ba wai za a zo a baka 500 ko 1000 ko wannan saboda ka ɗauki makami ko ka sari ɗan uwanka ba.
Yanzu abin da ya kamata a yi, ina jin hankali da matasanmu su zo a gudu tare a tsira tare. Maganar shaye-shaye a aje, maganar faɗa da juna a aje, a dawo a tsaya tsayin daka. In an tashi zaɓe lokaci yayi, a tsaya a duba mafita cancanta. Me ya cancanta? Duk wanda kuka san kuka zaɓe shi in zai zama adali. Me muke buƙata? Titunan mu ba kyau, makarantu ba kyau.
Ga matasa suna halin jahilci, ga talauci, ga yunwa. Idan mutum ya kasance yana jin yunwa ko yana cikin halin jahilci, da abin da aka nema zai yi domin ya samu abin da zai kai bakinsa.
Mun taɓa alli da masani a ɓangaren ilimin siyasa na Jami'ar Bayero ta Kano, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, wanda ya ce barin bangar siyasa hanya ce da za a zaɓi shugabanni na gari.
Tana sawa masu mutunci su ƙi fita kaɗa zaɓe. Akwai fatan a samu tasiri mai kyau, su wato a fara tsabtace siyasar daga harkar banga ɗin. Saboda haka idan mutane suka fita suka ga babu wannan hauragiyar ta banga, to za su nemi waɗanda suka zauna a gida su ma su fito su zo su kaɗa ƙuri'arsu.
Dr. Dukawa ya ce muddin matasa za su daina biyewa 'yan siyasa, hakan zai kawo sauyi tare da kawo gyara da zarar waɗanda aka zaɓa suka kauce hanya. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.